أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana yinin Ramadana na 23 yau na wannan shekara ta hijiriya 1444, wanda ya yi daidai da 15 ko 14 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2023. Muna nan dai a Suratul Kahfi. Da izinin Allah subhanahu ta'ala za mu tashi a gaba ta ƙarshe, ita ce gabar da ta jarabawa akan wato mulki, shine aya ta 83 insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Na'am. Kamar yadda a farkon shiganmu wannan sura mai albarka, na maimaita wannan ko shine na uku yau, cewa suran tana ba mu ƙissoshi ne guda huɗu. Kissa na farko, kissan jarabawa da Allah yake wa bayinsa a doron ƙasa. Ko ka zamanto mai addini, Allah ya jarrabe ka akan addini, ya ga ko za ka sake addinin ka yi ridda ka bari. Ya jarrabe ka ko da talauci, ya jarrabe ka ko da tsoratarwa na kafirai, ko da taron dangi na makiya, ko a nuna za a kashe ka, ana maka barazana akan addinin nan, a jarrabe ka a kai, a ga shin don Allah kake addinin nan kuma ka yadda ko da za ka rasa ranka ba za ka sake addinin nan ba. To jaraba tana zuwa a haka a rayuwa wa ɗan adam. To Allah ya nuna mana wannan a kissan waɗannan matasan, fityatun amanu bi rabbihim. Mun ji yadda suka buga da wannan azzalimin sarkin kuma ba su janye ba, Allah Ubangiji kuma ya ba su nasara.
Na biyu, a rayuwa akan jarrabi mutum ta dukiya, dukiyan nan ta zamanto kuma dalilin halakan mutum, dalilin nesantan Allah. Da lokacin da yake fama da rashi ko talauci, kaga kullum yana masallaci, yana tare da Allah, yana nafilfilu, yana ƙiyamun laili, yana azumin Litinin da Alhamis, yana tare da Allah, yana ɗamfare da Allah. Sai Allah ya jarrabe shi, sai ya buɗa masa dukiya, ya gaya addinin nan riko da shi ko kuma ya alaƙan shi da Allah, sai dukiyar nan ta zamanto dalilin ɓatan mutum kuma ya nesanci Allah subhanahu ta'ala. Yanzu ya zamanto mai businesses internationally, a ƙasashen waje, kullum yana tafiye-tafiye, bai da daman yanzu karanta Ƙur'ani, bai da daman tsayuwan dare, kullum meeting upon meeting, meeting upon meeting, tafiya kan tafiya, tafiya, daga wannan booking ɗin sai wannan booking ɗin, daga wannan ticket ɗin sai wannan ticket ɗin, kullum ana zuwa ana yawo a duniya. Mutum ya kaga ya yi alfahari da dukiya, kuma dukiyan ta zamanto halaka a gare shi. Allah ya buga mana wannan misalin da wannan mutumin da Allah ya yalwata shi da gonaki, jannataini min a'nabin. Sannan a rayuwa, jaraba ta uku da ake jaraba 'yan adam da ita shine ilimi. Allah baka ilimi, ka riƙa alfahari da shi, ka riƙa takama, ka riƙa ganin kaifa yanzu babu wanda ya kai ka, kowa za ka taka shi, kowa za ka mai raddi, in mutum ya magana a'a a'a kawai. Alfahari da ilimi, ka riƙa nuna cewa babu wanda ya kai ka sani, kowa ya abin nan, ba tare da kare gaskiya ba, alfahari da shi don nuna mabiya, don nuna lalle wane ya yi karatu. To irin wannan shine Allah ya nuna mana misali a kisan Annabi Musa alaihi salam, da aka tambaye shi, shin akwai wanda ya fi ka ilimi a duniya? Ya ce a'a. Sai Allah ya nuna masa cewa a cikin bayinsa ma akwai wanda ya fi shi, amma ga inda zai je ya tarar da shi. Wannan shine akan jarrabe wani ilimi sai ya zamanto dalilin halakan shi, dalilin halakan shi, ilimi na jidali, ilimi na jayayya ba tare da gaskiya ba, ilimi na alfahari, ilimi na bugun ƙirji. Wannan kashi na uku shi muka. To yanzu wannan shine ɓangaren mulki. Wani Allah yana kan jarrabi mutane ta mulki. Duk waɗannan abubuwa da na faɗa, waɗansu daga cikinsu an jarrabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da su, lokacin da su Walid bin Mughira suka zauna suka yi mitin cewa ya za a samu Annabi ya janye daga la ilaha illallahu da ya zo da shi ɗin nan, domin Makka ta samu ta zauna lafiya. Amma Annabi bai janye ba. Wata kissa da ta zo a cikin sira ma, wanda malamai waɗansu suna cewa da'ifi, ya ce law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra ma taraktuhu hatta menene ma taraktuhu illa hatta yahlika Allahu duni. Amma a nan abin nan da za a sanya wata rana a hannun dama na, wata a hannun haguna, akan umbar wannan al'amari na addini da da'awa, ba zan bari ba har Allah ya yi hukunci ko kuma a halaka ni a kai. To yanzu wannan akan mulki ne za mu shiga. Shine mai mulkin shine Zulkarnaini. Zulkarnaini sunan shi kenan, ina fata an gane. To waɗannan abubuwa su ne musiba ga 'yan adam, musiba ga ɗan adam. Talauci da dukiya dukkansu musiba ne. Sai ilimi da jahilci, su ma ɗin duka musiba ne. Wani in an ba shi ilimin ya zamanto dalilin ɓatan shi, wani ya zauna a cikin jahilci shi ma ya zamanto dalilin ɓatan shi. To sai mulki kuma, sai abin da muka yi bayani na jaraba akan addini, extremism a addini, wuce gona da iri. To Allah Maɗaukakin Sarki, Yahudawa ne a wannan kissa ta Zulƙarnaini suka taru suka yi mitin, suka ce suna so su tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shin annabin gaske ne, shin manzo ne na Allah da gaske? Domin akwai abubuwan da suka karanta a Attaura da Injila, so ahalul kitabi, tunda littattafan nan Attaura da Injila sun riga Ƙur'ani sauka, sun riga Alƙur'ani zuwa. To akwai abubuwan da suka karanta a ciki wanda ba mai sanin su in ba wanda ya karanta littafin ba, ba mai sanin su in ba annabin Allah ba. Domin ya zo a cikin littattafansu ɗin cewa kaza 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 zai faru, wani annabi zai zo bayan waɗannan littattafan, zai zo da wani littafi.
Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di, har ma ismuhu an faɗa waye, Ahmad da Muhammad da Hamid da Hamdan da Humaidan da Ahmad da Mahmud, duka sos ɗinsu ɗaya ne, kalma ɗaya ne, duka suna ne, sunan abu guda ɗaya ne. To akwai abin da aka nuna musu annabin da zai zo ɗin ga waɗansu abubuwan da za a iya gane in shi ne, ga waɗansu abubuwan da za a iya gane shi da su, sai aka ambata musu a cikin attauran. Kaga ai sun zo sun tambaye shi, yas'alunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min ilmi illa qalilan. Kaga ai sun san ba annabi, in annabin gaske ne amsan da zai bayar kenan. Annabi ya ba da amsan. Yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasuli. Shi ma sun san in ba annabi ba, ba mai ba da wannan amsan. Sai wa yas'alunaka an abin da na manta ɗayan. To akwai tambayoyi da yawa da suke mitin, su Yahudawan sai su yi mitin, sai su ce to mu je masa da waɗannan tambayoyin mu gwada shi, in annabin Allah ne ga irin amsan da zai bayar, in annabi ba annabi ba ne ga irin amsan da zai bayar. Shi kuma idan suka yi mitin ɗin suka shirya, Allah da yake ya san abin da ke ɓoye, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda ake mitin, Allah ya ce in ku uku ne, ni ne na huɗu a wajen mitin ɗin. In ku uku ne, in ku huɗu ne, ni ne na biyar. In ku biyar ne, ni ne na shida. To Allah yana sane da mitin ɗin da suke yi da yanda za su shirya za su tambayi manzon Allah. Sai Allah ya ba wa annabi amsan ma kafin su je ɗin. Sai Allah ya ce ya Muhammadu, za a zo a maka tambaya yanzu, za a zo a maka tambaya an jima, ga irin tambayan da za a maka, ga irin amsan da za ka bayar, don ka tabbatar da cewa lallai annabi la yantiqu anil hawa, baya magana based on desire, in huwa illa wahayun yuha, sai abin da Allah ya dictating masa, ya yi revealing masa, ya bashi ya ce ya faɗa. Ga tambayan, ga amsan da za ka bayar. To waɗannan ɗin da suka yi mitin suka ce za su zo su tambayi manzon Allah, su Yahudawa ne, game da wannan sarkin Zulƙarnaini. In Ƙur'anin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, in shi manzo ne na Allah ne da gaske, to zai san wannan kissan Zulƙarnaini, domin wanda ba bai da littafi daga Allah ba zai taɓa sanin kissan ba. To shine suka haɗu suka yanke, yanzu sun kamo, sun ɗauki decision, sun ɗauki abin a ittifaki, za su je su tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi mitin, mitin ya ƙare. Wa yas'alunaka, sai Allah ya ce wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin su isa, ya ce wa yas'alunaka ya Muhammad, za su wane Yahudawa Ahlul kitabi gashi nan sun yi shiri, sun yanke cewa za su zo su tambaye ka an Zilƙarnaini, game da tarihin wannan sarkin mai suna Zulƙarnaini. To kul, ga amsan da za ka ba su in sun zo ɗin, kul, ka ce musu, e tabbas sa'atlu alaikum minhu dhikran, zan karanta muku labarinsa da wani ɗan takaitaccen tarihinsa kuwa. Suna mamaki da annabi ya faɗi wannan, sun san in ba a ƙur'ani littafin da ya zo da shi ba, ba inda zai san wannan kissan. To kaga sun tabbatar kenan ƙur'ani gaske ne. To amma su yi imani mana, ina wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, wanda Allah bai jefa haske cikin zuciyarsa ba, baya taɓa samun haske. Ina fata an gane ko. Zan karanta muku wata ƙissa daga rayuwarsa, zan ambata muku ƙissa daga rayuwarsa. Ina fata an gane. Zulƙarnaini kawai sunan shi, Zulƙarnaini sunan shi. To Allah sai ya yi wa manzon Allah wahayin waɗannan ayoyin nan take, ga dukkansu a matsayin amsa ne. Ya ce shi Zulƙarnaini ɗin nan da kuke tambaya a game da shi, ga abin da Allah Ubangiji na ya ce, inna makanna lahu fil ardi, ni Allah na bashi mulki mai ƙarfi a doron ƙasa. Zulƙarnaini Allah ya bashi mulki da fawa mai ƙarfi a doron ƙasa. At-tamkin shine Allah ya ba mutum fawa, ya bashi mulki. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi Wa nahau anil munkari walillahi aqibatul umur. Shine at-tamkin, Allah ya baka power, ya baka ƙarfi a doron ƙasa irin na mulki. To mun ba shi fawa da mulki mai ƙarfi a doron ƙasa. Sannan bayan wannan, wa atainahu min kulli shay'in sababan, wato mun ba shi fawa da iyawa da iko akan duk wani abun da ya tasan masa, yanzu zai yi shi kawai, yanzu zai yi shi kawai. Da ya tasan ma abu, yanzu zai yi shi kawai. Allah ya ba shi wannan fawan. Da ya tasan ma zai tafiya yanzu daga bangon duniya zuwa bangon duniya, zai bi wannan baiwan da Allah ya masa, fawan da Allah ya bashi, iko da kudura da iyawa da ability. Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata masa komai, amma ba a gaya mana irin abun ba. Shin rocket yake hawa, jirgin sama yake hawa, tashi yake yayi fuka-fiki? Yanzu in yana so ya gan shi a bangon duniya gabashinta, ko yanzu yanzu ya kama hanya yayi yammacinta, Allah ya ce mun ba shi fawa da iyawa da iko, yanzu yanzu zai yi wannan kawai. Amma menene abun? Allah bai bayyana ba har kissan ta ƙare. Saboda haka akwai 'yan ƙaƙale-ƙaƙale masu ƙoƙarin baya maka irin abun da aka ba shi ɗin, while kuma Alƙur'ani bai yi bayanin shi ba, manzon Allah da aka zo masa fatawa sallallahu alaihi wa sallam bai yi bayani ba. Allah ce duk abin da ya tasamma mun ba shi sababan, sababin da yanzu yanzu zai yi abun kawai. Ina fata an gane ko? Wa atainahu min kulli shay'in, ku duba duk wani abu kawai in ya tashi yin shi, Allah ya ce mun ba shi iyawa a kai kawai, yanzu yanzu zai yi shi. To ta dalilin wannan iyawa da kudura da dama da ƙarfi da fawa da Allah ya bashi, fa'at ba'a sababan, sai ya bi wannan sababin da Allah ya bashi. Hatta idza balaga maghriba shamsi, yanzu yanzu kai ya tasamma inda rana ke faɗuwa, yana so ya je ya ga inda rana ke faɗuwa, sai ya bi wannan process din, ya bi wannan fawon da Allah ya bashi, yanzu kawai ya bi wannan sababin, sai ya gan shi a ina? Ya gan shi a yamma inda rana ke faɗuwa. Hatta idza balaga maghriba shamsi, sai da ya isa can bangon duniya na inda rana ke faɗuwa ta yamma, wajadaha, sai ya samu ranan gata, taghrubu, tana fadawa ne ashe, fi ainin, a cikin wani ɗan ido ruwa. Ain shine ido ruwa, a spring water, ido wani ɗan kududdufi haka, amma ruwan min hami'atin, ƙasan wajen da taɓon wajen da test ɗin ruwan na kanwa ne, na kanwa ne. Wannan ɗan kududdufin, ɗan gulbin da ranan ke faɗuwa na kanwa ne da wani irin taɓo a wajen nan ranan take sinkin ta shiga. To, sai kuma wa wajada indaha qauman, sai ya samu waɗansu mutane da suke rayuwa a wannan wajen. Ya ga waɗansu mutane suna rayuwa. Mutanen, yanda ayoyi suka yi bayani, kafirai ne, kafirai ne. Ya same su a wannan wajen. Ƙulna, Allah ya ce sai na ba wa Zulƙarnaini izini, in ji Allah, sai na ce wa Zulƙarnaini, waɗannan mutanen da ka tarar da su a wannan wajen kafirai ne, akwai kafurci, akwai ɓarna, akwai shirka, akwai saɓa wa Allah, kaza kaza. Saboda haka kai Zulƙarnaini, a matsayinka na mai mulki, a matsayinka na mai fawa da muka bawa mulki, mun barka da waɗannan mutanen, je ka yi yanda ka ga dama da su. Imma an tu'azziba, idan ka ga ka kakkashe su, ka azabtar da su, ka karkashe su a matsayinsu na kafirai, in wannan ka zaɓa, mun baka dama, in ji Allah, ƙarfin mulkinka ya isa ka yi haka. Wa imma an tattakhiza fihim husnan, imma in ka zaɓi cewa za ka yi bincike a kansu, ka musu adalci, ka kyautata musu, shi ma mun baka wannan daman. Mulkinka da ƙarfin mulkinka kana da wannan daman, domin mun baka komai, kana da fawa a kai.
Ga mutanen nan mun barka da su. To Allah yana so ya jarrabe shi ya ga in mai mulki ne ya zai mu'amalanci mutane as a leader. Shin zai yanke musu hukunci bai ɗaya ne ya gama da su ya kakkashe su, ko kuma zai zo ya sa panel a yi binciken mutanen nan, a ga masu laifi a musu ukuba gwargwadon laifinsu, marasa laifi kuma a mu'amalance su da kyakkyawar mu'amala? Shine wa imma an tattakhidha fihim husnan, husnan, ka mu'amalance su da kyakkyawar mu'amala idan ba su da laifi. Idan kuma suna da laifi da ya cancanta a musu uquba ta mutuwa, sai ka zartar musu. Ina fata an gane, ana son kaman shi ma jaraba ne a gwada adalcin shi, a gwada adalcin shi. Kaman kai ne a ce wane ya ga jama'an nan duka mun baka, kai ne mai sai a kansu, gashi nan, in kaga dama ka kashe su a yi eliminating nasu, in kaga dama ka mu'amalance su positively, duk ga su nan dai an baka dama. To ƙala, sai Zulkarnaini ya ce a matsayin shi na sarki, yanzu statement ɗin shi ne zai indicating cewa mutum ne mai adalci, sarki ne mai adalci ko marar menene ko mara adalci. Ƙala sai ya ce ya Allah, ko kuma ya ɗauki decision a ransa cewa zai yi bincike ne a tsakaninsu, amma man zalama, wanda ya tarar da shi ya yi zalunci irin na shirka, li'anna shirka la zulmun azim, ko kuma ya same shi yana kafiri, wal kafiruna humuz zalimun. Zulmu a nan zulmu shirki ne da zulmul kufri al mukhriju min al milla, wanda yake fidda mutum daga addini, ba ordinary zalincin da za ka yi wa ɗanka ko matanka ko makwabcinka, ba irin wannan ba ne. Wannan zalunci ne babba, a zulmul akbar, mejo abin nan zalunci mai fidda mutum daga musulunci. To ya ce shi zai bincike su, wanda ya tarar da shi ya zalunci kansa irin na shirka, rayuwa irin ta shirka, rayuwa irin ta kafurci, kuma yana ɓarna, yana zalunci, yana yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, yana hana a bauta ma Allah ko kuma a fahimci addinin Allah, a fahimci tauhidi. To waɗannan za mu tsame su, mu ware su, mu yi sorting nasu out, nu'azzibuhu, waɗannan za mu kashe su, zan azabtar da su, zan zartar musu da hukuncin kisa. Bayan an kashe su, an zartar musu da hukunci, to summa yuraddu ila rabbihi, sannan ran da suka koma gobe kiyama wajen ubangijinsu, fayu'adhibuhu azaban nukura, Allah ya musu wata mummunar azaba ta jahannama da tafi ni wanda na musu ta hanyar kisa. Ina fata an gane ko? Shi zai judging ɗinsu a nan, iya nashi na sarki, ya bar abin da ya rage kuma gobe kiyama shi kuma Allah ya yi nashi. Kamar yadda na ga wata 'yar makala da Putin, shugaban ƙasar Rasha, wata rana ya ce "Is our duty to send criminals to menene, to death, but it is for Allah to judge them" ne ko menene. Ya ce shi nashi duty din shi ne ya yi sending nasu, ya sai ya tura mutane zuwa lahira, shi kuma ya rage wa Allah, shi kuma shine zai musu menene, hukunci a nan, amma shi zai tura su can wajen Allah. Ya ce wannan dutyn shi ne, duk wanda ya taɓa ƙasan shi ko ya taɓa shi, dutyn ni shi ne ya tura criminal zuwa ga lahira, shi kuma can dutyn Allah ne ya yi judging nashi, ya ga ina ya dace ya sa shi, amma lalle zai aika da mutum can. Haka ya faɗa, in ji Putin. Na karanta wannan 'yar makalan, ta burge ni. Ina fata an gane ko? To kaga shi ya ce mu za mu ɗauki matakin kisa a nan, mun musu namu azabar kenan. Sannan kuma gobe kiyama ran da za su koma gaban Allah wajen hisabi, fayu'adhibuhu azaban nukuran, ya musu azaba mummuna, azaba mummuna, kamar yadda Annabi Musa ya ce wa Khidir laqad ji'ta shay'an nukuran, abu mummuna, abun ki, azaban da ta fita mu. Kaga ai duk wata azaba ai bayan jahannama ne.
Bayan jahannama ne. Ya ce to yanda zai raba mutanen kashi biyu kenan. In wai samu waɗansu guilty wajen shirka da kafurci da ɓarna a doron ƙasa da zaluntar mutane da ta'addanci, ga yanda zai mu'amalance su. Wa amma man amana, idan ya bincike su ya tantance su ya ga akwai wanda suka yi imani da Allah, su ba sa shirkan, ba sa kafurci, ba sa ta'addanci, ba sa ɓarna a doron ƙasa, ya tarar da su bayan sun yi imanin, wa amila salihan, su salihai ne, suna aiki na ƙwarai, suna aiki na alkhairi a doron ƙasan a nan inda ya tarar da su, to ya ce falahu jaza'anil husna, waɗannan za mu kyautata mu'amalar mu da su, za mu kyautata musu mu'amala, za mu girmama su, za mu daraja su, za mu sakanta musu, za mu kyautata musu, mu kyautata ma rayuwansu. To kaga wannan sakamakonmu a nan, mu kyautata ma rayuwansu ta yi daɗi, mu tsare rayukansu, mu tsare mutuncinsu. Sannan wa sanaqulu lahu min amrina yusran, kuma za mu furta masa wato kalmomi masu sauƙi. Shi ba za mu mu'amalance shi irin yadda za mu mu'amalanci wannan ba, za mu faɗa masa kalmomi daɗaɗa, kalmomi na girmamawa, kalmomi na darajawa, sannan mu saka musu da kyakkyawan sakamako a matsayinsu na mumunai kuma masu aikata alkhairi. Mun ji yanzu ya bi wannan sababin da Allah ya bashi, ya harba sai da ya je ina mafaɗan rana, ga inda ya samu ranan take faɗuwa, ga mutanen da ya tarar a wajen, ga umarnin da Allah ya bashi game da mutanen, ga shi kuma decision da matakin da ya ɗauka na mu'amalantansu. Yanzu ya gama da mafaɗar rana, yanzu zai bi wannan sababin da Allah ya bashi na fawa, da yanzu yanzu in ya bi shi zai gan shi a inda yake so. To yanzu yana so ya harba kuma mafitar rana kuma, yanzu da mafaɗanta ya fara, yanzu yana so daga can kuma ya bi wannan fawon da Allah ya bashi ya gan shi yanzu yanzu a mahudan rana, gabas kenan. Muje.
فأتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Na'am, thumma atba'a sababan, sai ya bi sababi da Allah ya bashi, wanda in ya bi shi yanzu zai gan shi inda yake so. Yana bi yanzu yanzu hatta idza balaga, nan take sai yaga kawai ya iso matli ash-shamsi, matsirar rana ko mahudar rana. Da ya je wajen shi kuma mai ya tarar? Waje da ha tatlu'u, sai ya tarar da ranan tana fitowa ne ala ƙaumin, wato cikin waɗansu mutane. Lam naj'al lahum min duniha sitran, Allah ce ba mu sanya musu shamaki da ranan ba. Ga ranan ga su kawai, mu duba irin zafin rana da tafarfasanta da menene, haka ga su ga ta kawai, haka suke gasuwa da ita da zafinta. Allah bai sanya wani shamaki, wani bariya da zai riƙa tare su daga zafin ranan ba. Ya ce a haka ya je ya same su. Kazalika, haka nan ne, wa qad ahatna bima ladaihi khubran. Allah ya ce muna sane da dukkan abin da shi Zulƙarnaini yake aikatawa, muna sane da shi da labarin shi da sa ido, ba wani al'amarin shi da yake ɓoyan mana, in ji Allah. Na'am.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Na'am, thumma atba'a sababa, sai ya bi dalili da sababi. Kamar mu yanzu sai ka ce sai ya hau motansa, sai ya hau jirgin shi kawai ya ta san magu kaza ko? To shine sababan ɗin, abin da yake kai shi nan take inda yake so ya gan shi ɗin, abin da ke kai shi ɗin Allah bai bayyana mana irin shi ba, sai ya dai bi sababi kawai. Sababi za mu kira abun. Ina fata an gane. Damu ne sai mu ce nan take ya hau motansa kawai, kafin ka ce kwabo ya hau jet ɗin shi an gan shi Abuja, ya hau jet yanzu kawai gashi a Saudiya, nan take ya hau jet ɗin shi gashi a to wannan abin da ne yake conveying nashi yake kai shi nan take inda yake so ɗin. Ina fata an gane. Ba a bayyana mana menene ba, a bayyana mana menene ba. Ina fata an gane ko. In ka samu wani ya saka honest corner ya ce zai bayyana maka sirrin sababan ɗin nan, to ka san daga irin nan ne ake ciro kundaye. Ya ce za a baka sirri, za a baka wani laƙani, za a baka wani kundi. Ai sabab ɗin nan da Zulƙarnaini yanzu yanzu ya gan shi a nan, to za mu baka. Mu ma sabab ɗin mu za a baka layan ɓata, yanzu da kayi haka sai ka ganka a cikin banki, yanzu da kayi haka sai ka ganka a gu kaza. To ai sabab ɗin wato sirri ne, ai laƙani ne, an gano shi. Ai ya zo a cikin Ƙur'ani. Shi yasa in ka samu irin waɗannan su ce a'a, mu harkar mu da Ƙur'ani ne, gashi littafin Allah. Daga suratul Baqara zuwa Nasi, wanda da shi muke abin nan. Allah ya ba mu Ƙur'ani. To sabab ɗin sai a duba tafsirin da ya ce kai ka gano shi. To haka ake yi wa mutane. Sai ka je gun ɗan tsubbu da abu ne ka samu Ƙur'ani cikakke gashi nan, wani an rataye shi a bango, wani a ta ƙofa, ka ce a wannan malami ne sosai masanin Ƙur'ani. Ce to komai namu daga nan muke ciro shi. Amma shi yake cirowa, ba annabi ba ne ya ciro ya gani ko wani magabaci. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To da ya bi wannan sabab ɗin, hatta idza balaga baina saddaini, sai ya isa wani gu da ake kira shi saddain. Saddain ɗin nan wato waɗansu tsaunuka ne na duwatsu. Waɗansu malamai suna ce tsaunukan a Azerbaijan da kuma Armenia, ƙasar Armenia da Azerbaijan can suke. Waɗansu suka ce wajen Turkmenistan, can ƙasan irin su Kazakhstan su menene can ɗin nan, can bangon duwatsu ne haka kawai, tsaunuka ne na ban mamaki. To da ya je wajen saddaini ɗin akwai wani tsauni a nan, akwai wani tsauni a nan, haka su sun tafi a haka. To wannan in between ɗin da ya rabe tsakanin wannan tsaunin da wannan tsaunin, ta nan Yajuju da Majuju suke shigo musu, ta nan suke kwalalowa. Tunda su Yajuju da Majuju dai Allah ya nuna maɓarnata ne, bai taɓa cewa ga alherinsu ba. Inna Yajuja wa Majuja mufsiduna kawai fil ardi, maɓarnata ne a doron ƙasa, maɓarnata ne. To ta nan suke kwararowa su dame su mutanen da suke rayuwa a wajen, su dame su, su hana gonakinsu, duk abin da suka noma su zo su yi vandalizing ɗin shi, su kacalcala shi, su faɗo gari, su yi ɓarna, su ci zalunci wannan, su kashe wannan, ta'addanci kala-kala. Dama ga su dubbai ne Yajuju da Majuju. Kowane mutum ɗaya a bil'adama yana daidai da dubu ɗayansu a can. Yawa ne da su, su ma bil'adama ne, amma sai dai mufsiduna ne. Allahu alam ya suke. Da dai muna yara ana ba mu tarihi suna da manyan kunne, In zai kwanta sai shimfiɗa ɗaya kunnen haka ya ruhu da ɗayan kuma shine mayafinsa. Kuma ‘yan ƙanana ne, ga su ga su ga su ga su dai, duk ba su wuce girman jarirai ba, a'a ko yaro ɗan shekara 3 haka da za ka ji irin waɗannan abubuwan. In ana baka kissan su ma ka fita ma fitsari da dare wallahi ka kasa. A ce su ne gwaigwai, su ne menene, wani ya garzo a guje ya ga ya juju, a'a ya ga gwaigwai a ƙarƙashin bishiya, gashi nan dai, wani ya ce fatalwa. To gashi nan dai. To da ya je wannan wajen, mutanen da ya samu a wannan wajen sai suka masa ƙorafi. Gaskiya suna da, tun da shi sarki ne babba mai mulki, ga ƙorafinsu, ya juju da Majuju fa ga ta inda suke shigo musu nan, sun hana rayuwansu tsakat, suna ɓarna a bayan ƙasa. Shine hatta idza balaga baina saddaini, tsakanin waɗannan duwatsun guda biyu. Asaddu dai shine yanda za a samu gaban rafi, wannan gaban da wancan gaban, sai a zo a gina gada ta ƙasa don a tsare ruwa ko a samu na shayarwa da rani na lambu. In rafi yana gudana sai a tsare shi, sai ruwa ya taru a riƙa abin nan. To wannan gaban da wancan gaban su ne ake kira saddaini ɗin. To da ya je waje da min dunihi ma ƙauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a wannan wajen. Amma mutanen la yakaduna yafqahuna qawlan, mutane ba a iya communicating da su, ba sa jin maganan da yaren su ɗin da maganan su ba a fahimtan su. Shi Zulkarnaini baya fahimtan su, su ma ba sa fahimta, ba a fahimtan yaren su. Amma shi Zulkarnaini tunda Allah ya bashi min kulli shay'in sababa ko zai iya communicating da su, tunda Allah ya bashi komai, in ya so yi zai yi din. To shi kan Allah ya bashi daman magana da su, da jin kokensu, da jin damuwansu, da jin matsalolinsu. Matsalar suka ce, ƙalu suka ce, ya zalƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, inna ya juja, wallahi muna tabbatar maka kaga ya juju wa ma'ajuja da ya juju da Majuju, to mufsiduna fil ardi, maɓarnata ne a bayan ƙasa, sun addabe mu a nan, sun hana mu tsakat. Saboda haka muna neman alfarma. Fahal naj'alu laka kharajan, shin mu sanya maka wato waɗansu kuɗi, mu sanya maka waɗansu amount na kuɗi haka, mu biya ka, mu tara kuɗi, mu tara kuɗi, mu biya ka, ka mana aikin toshe wannan tsakanin ta inda suke shigo suna mana ɓarna. Za mu haɗa kobo da sisi da taro mu biya ka, ka mana wannan aikin. Shine fa hal naj'alu laka kharajan, shin za mu iya baka lada, mu baka, mu biya ka kuɗi ladan aikin da za ka mana, wanda aikin shine an taj'ala bainana wa bainahum saddan, ka sanya wata gada ta ƙarfe ka liƙe tsakanin wannan gaban dutsen tsaunin da wannan gaban tsaunin, ka silin, ka rufe tsakanin gaba ɗaya ta inda suke biyowa. Ƙala sai ya ce, a'a, ai ma makanni fihi rabbi khairun, ai abinda Allah ya bani na dukiya da wadata da ƙarfin mulki, ai yafi ‘yan kuɗaɗen da za ku tara ku bani, ai na fi ku kuɗi, na fi ku kuɗi. Abinda Allah ya bani ai mai yawa ne, ba sai na karɓi kuɗinku ba. Kun gani kamar yadda alhuda-huda a cikin suratun Namli can da ya je wajen Balkisu ya ganta da mutanenta, ita mai mulki ne, tana da mulki. To shi ma Annabi Suleiman yana da ƙarfin mulki da aljanu da shaidanu da menene, komai shi ma yana yi, hatta iska yana controlling iska, yana tashi akan iska tana ɗaukan shi, yana tura iska, yana horar da aljanu da shaidanu idan suka yi laifi. To da alhuda-huda ya kace a gata tana da mulki, amma fa ya tarar da ita da mutanenta suna bautawa a wani Allah ba Allah ba, suna yi ma rana da wata sujada. Sai Annabi Sulaiman ya ce za mu bincika in gaskiya kake ko ƙarya.
Sai ya aika musu da wasiƙa, ya ce innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir Rahman Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kada ku yadda ku ja da ni, kada ku yadda ku ja da ni. Kuna ganin leta na wannan takaddan tana zuwa kawai, wa atuni muslimin, ku zo mun kuna musulmi, ku zo mun kuna da musulmi, maza maza ku bar shirka kawai, ku bar shirka. To shine hai ta kira mitin sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da su DSS irin nasu fa, ina fata an gane, da su civil defense irin nasu fa, da su IG na 'yan sanda irin nasu fa na da, ta kira su gaba ɗaya. To ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. He ta nemi shawararsu. To ga littafi fa, ga wasiƙa, ga contents ɗin, ga abin da aka ce. Suka ce nahanu ulu quwwatin ba'asin shadidin ko wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Tace kin san mu, mu barada ne, mu gwaraza ne a wajen yaƙi, ba a buɗe mana ido, ba a intimidating namu, ba a mana barazana, amma mun bar miki al'amari, whatever decision din da kika ɗauka, mataki da matsaya da kika ɗauka, to shine za mu bi. Amma fa mu ba kan wallasa ba ne da wani zai zo ya mana barazana. In kin ce mu a miƙa wuyan to, in kin ce a buga da su to, wal amru ilayki. Ta ce bai kai na a buga ba fa, domin innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Masu mulki fa in sun ci nasara a ƙasa, to sukan mai da ƙasan da 'yan ƙasan da shugabannin ƙasan bayi kuma. Yanzu su ne masu command a bayan ƙasan. He ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Ta ce bari in ɗan aika wani ɗan kyauta na kuɗi ko na dukiya ko na zinari ko na gold ko na menene, zan aika ma wannan mutumin Suleiman ɗin da ya ce shi ya rubuto wannan takardan. Idan muka ji kuɗin dan da muka tura an karɓe su an yi shiru, to mun san yan kwaɗayi ne kawai. Barazanan bai wuce a ba da kuɗi ba, sai mu riƙa mu'amalantan shi da kuɗi kawai. Duk lokacin da ya taso a tura mai wani abu envelope kawai, shikenan an gama. Red envelope ko green ake cewa da makamantansu. Ina fata an brown. Ma Yusuf kun san shi ai. Ga wani Allah ya bashi hikima, ya san kala kala na envelope ɗin, ya ce brown. Allah ya dada Mala Yusuf. To sai da ya aika, shi ma sai ya ba da amsa irin amsan da wannan Zulkarnain ya ce, atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma ataku. Ya ce ni za a gwada da kuɗi? Ai abin da Allah ya bani na dukiya ya fi abin da ya baku. To kaga mai sarauta ke. Shi ma Zulkarnain ya ce a'a, ai ma makanni Allahu fihi khairun mimma a khairun, abin da Allah ya bani na dukiya da menene ya fi abin da kuke da shi. Ni zan muku wannan aikin ba tare da kwabonku ba, don bana bukatan kwabonku, abin da nike da shi ya ninka naku kawai. Saboda haka za mu haɗa hannu da menene? Hannu da hannu za mu haɗa kai. Shi aikin gwamnati ba shi kawai ba, talaka su ma za su fito a haɗa me? A haɗa hannu, a haɗa kai. Ni zan muku free of charge. Dukiyar da za a kashe da komai da za a kashe ni ina da shi. Ku kuma ku fito duk inda ƙarfe yake, duk inda ƙarfe yake ku kawo mun ƙarfe, ku kwaso ƙarafuna ku kawo. Shine fa'a'inuni bi quwwatin, kuma ku ba da gudunmawanku ku zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ni zan kawo ƙarfen, shine kuɗi kenan, ku kuma ku zo ku contribute. Aj'al bainakum wa bainahum radman, zan sanya liƙi, zan liƙe tsakanin waɗannan wuraren, wannan gaɓar dutsen da wannan zan liƙe wajen gaba ɗaya, yanda ba za su riƙa tsallakowa suna muku ɓarna ba. Amma atuni zubar alhadid, Ku je ku nemo duk wani inda wani ƙarfe yake. Aka shiga aka bazama, duk inda ƙarfe yake aka tsinto shi, aka zo ana tara ƙarafunan a nan tsakanin wannan wajen gaban wannan tsaunin da wannan, ana ta jibge ƙarafuna, ana ta jibge su, ana saita su daga wancan gaban, ana ajiye su yadda ake saita bulo, amma wannan ƙarafuna ne. Ana sassaka ƙarafuna, a sauka wannan a nan, a soka wannan, a sa wannan a nan, a sa wannan a nan, a sa wannan, sai da ya zamanto kaman katanga, ganuwa mai faɗin gaske a haka, sannan mai tsawo iya tsawon duwatsun da tsaunukan. Hatta idza sawa baina sadafaini, sai da ya daidaita tsakanin bakin gaban sadaf, bakin gaban wannan tsaunin da wancan, aka seta da ƙarafuna, aka jera su, duk wani ɗan rami sai a soka ƙarfe, a soka wannan, aka saƙa, aka saƙa, aka saƙa, ya zamanto kamar yadda ake jera bulo. To ƙalan fuhu, sai ya ce to ku kuma bayan kun kawo ƙarfen, a zo a sa wuta a wajen tsakanin ƙarafunan, a sa wuta a yi ta ziga-zigi, a yi ta ziga-zigi, a yi ta ziga-zigi, yanda ƙarafunan duk sai da suka yi jajawur yanda ake yi a wajen maƙera. Da ya yi haka, hatta idza ja'alahu naran, sai da gaba ɗaya ƙarafunan suka narke suka zamanto wuta, gashi nan wuta ne sun yi ja. Ƙala ya ce atuni ufrig alaihi qitran, shi kuma sai ya zo da ruwan dalma yana ta zubawa a kai. Kasan dalma za ta shiga saƙo-saƙo tsakanin ƙarafunan, sai ta ɗinke kawai, sai ga wannan tsakanin yana ne tsaf, ƙarafuna ne ta ciki, waje kuma da gefe-gefe da su duka dalma ce kawai. To yanda ya narkar, kun ga shugaba an haɗa kai da talakawa an yi aiki. Amma ka zauna kai sai dai abin da gwamnati ta maka. Lambatu inda ruwa kwatan ƙofar gidanka kana jira sai an turo a share. Ka fito da bola ka jibge ta a layi kana jira a zo a kwashe. Kai in ba haka ba, ba za ka kwashe ba. Ba wa yake cutuwa? Warin da hamami da tsutsa da menene duka, in ruwan sama ya zo duka ku ne za ku shiga abin nan. Akwai abin da su ma 'yan adam za su riƙa yi, ba wai za su zauna haka. A a'inuni bi quwwatin, kuma ku kana ku gudun mawan. To daga ranan da aka nane wannan mashigin, famasta'u an yazharuhu.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Yayi ya ce famasta'u, ai famastata'u, akwai ta'un a nan, ba su daga ranan famastata'u an yazharuhu, su ya juju daga ranan ba su iya tsallakowa su hauro saboda tsawon ginin da faɗinsa, ba su iya tsallako ta saman shi su diro nan su shigan ma waɗannan mutanen su je su dame su da ɓarnan da suka saba yi ba. Daga ranan kawai an samu sauƙinsu. Sannan wa mastata'u lahu naqaban, sannan duk yanda za su huda shi, su huda shi, wai su huda shi, su riƙa huda shi har su samar da ramin da za su riƙa bullowa, shi ma ba su iya ba. Daga ranan har yau, daga ranan har yau. Ƙala, sai sarki ya ce, hadha rahmatun min rabbi, na ne wannan wajen da iya wannan dabaran da hana waɗannan gaba ɗaya ba ni ba ne, ba iyawana ba ne, wannan wata rahama ne daga Ubangiji na. Mutumin kirki kenan, baya alfahari idan ya yi abu ya ce mu kenan technology, mu kenan. In an ce maka engineering aka zo wajenmu ya ƙare. A'a, shi mumini ta inda za ka gane kalmominsa na ladabtuwa ga Allah daban ne, babu alfahari, babu alfahari. Mu duba Fir'auna, shi ma ya yi mulki, mace ana rabbukumul a'ala Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Yace wannan kogin Nilu ɗin nan da ƙoraman nan gaba ɗaya suna gudana ne under mai menene power, ƙarƙashin power shi da mulkin shi suke gudana. To ka duba, shi baya nuna Allah ne ke gudanar da su, shine kawai iyawan shi ne. To haka za ka ji mutumin kirki. Annabi Suleiman da ya ji maganan tururuwan ne ce hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur faman shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi. Haka za ka ji. Shi ma Khidir da ya gama ya ce zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabar wa ma fa'altuhu an amri, wa ma fa'altuhu an amri. Annabi Musa, Annabi Isa da ya warkar da makafi, ya warkar da guragu, ya warkar da abun nan duka, sai ya ce a can ƙarshe sai ya ce bi izni wa anfukhu fihi bi izni, ko wa tanfukhu fihi bi izni. Duk abin da ya ce da izinin Ubangiji ne, duk abin da ya ji ya ce da izinin Ubangijin shi ne. Ya mulmula tsuntsu, fa nafakha fihi min ruhi, ya ce bi izni, da izinin Allah. Komai ya yi referring ɗin shi. Yau Kiristoci su sun ɗauko su ma suna warkar da makafi, suna warkar da guragu, amma shi miracle ɗin shi ne, shi ya iya, ba abin da yake referring ɗin shi zuwa ga Allah, ƙarya da makamantansu. Mu'ujizozi ne kawai sai mutum ya ɗauko ya abun nan ya manna wa kansa. To haka za ka samu, ana samu wannan a cikin musulmi, malaman musulunci su ma wani ya ɗebo wani irin waɗannan ya yaɓa wa kansa, shi ma ya ce ya iya, ya gano sirrin. Su ma idan sun karanta wani abu na mu'ujizat da suka zo cikin Injila can, sai kaga su ma na yanzu masu bin wannan addinan ƙaryan su ma sai su ce wai yana healing, shi ma prophet ne, ya samu revelation a jiya daga Allah, Allah ya gaya masa ga wanda zai zama gwamna, ga wanda zai zamanto shugaba, sannan kuma wane zai mutu ma nan gaba. Amma shi baya taɓa bincike ya ga ranar mutuwan shi, sai dai wane ne zai mutu, wane ne zai mutu. To haka za ka tarar duk abubuwa sun koma neman kuɗi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ce to fa'iza ja'a wa'adu rabbi, idan alkawarin Ubangiji na ya zo na ranar tashin kiyama da Allah ya yi alkawari, ya ce wa anna sa'ata la raiba fiha. To idan alkiyama ta zo, alkawarin nan da Ubangiji na ya yi, to ja'alahu dakka, Allah zai dandake wannan katangan da na yi da ƙarfen da dalman gaba ɗaya, yansifuha rabbi nasfan. Allah zai dandake ta ta zamanto gari. Duk wani dutse a duniya da ka sani, solid dutse, Allah ce zai zamanto kaman gari, ya zamanto kaman auduga, toka ya tafi. Ina ga wannan 'yar katangan da na yi? Al'amarin Allah ya wuce ka. Akwai ranar da Allah zai dandake shi ya zamanto gari ya tafi. Domin ka san dama shi ya ba da iko a yi ɗin, yanzu kuma ya kawar da shi. Wa kana wa'adu rabbi haqqan, alkawarin Ubangiji na kuma gaskiya ne. Domin duk abin da ke doron ƙasa, in alkiyama ta zo zai dandake gaba ɗaya, ƙasa ta zamanto level. Fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amtan. Wannan shine kenan. Mun ji ƙarfin mulki ko? To na abin nan, na abin nan. To yanzu kaga mun gama. Sarkin nan mai adalci ne? Mai adalci, mai adalci. Allah ya ba shi ƙarfi amma bai yi tugyani ba. Shi wancan sarkin da ya zo ya zamanto mushiriki, wanda ya tasamma waliyan Allah fityatun innan zai kashe su. Su shirka ya ce ai. Wannan kuma ya ce zai kashe masu shirka da kafurci, ya yi wa mumunai adalci. To kaga duka da abubuwan sun haɗu. To nan ne kissar ita, kissar a Zalƙarnaini ta ƙare. Mun zo kan sumuni, inda wani abu kaɗan gobe za mu ɗora da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi a kan sumuni gobe. Bari mu fara da kuɗin masallaci tukuna. Malam Yusuf, ka bar wani. Ramadan iftar donation, har yanzu fa ana buƙatan donation da ake ciyar da mutane a nan. A nan shekarun baya, alhamdulillahi, abinci yana wadata matuƙa matuƙa. To yanzu abin yana ƙasa. Muna son mutane a haɗa kai, kowa ya samu ladan nan. Mun faɗi account number na Ramadan iftar donation da aka buɗe a Jaiz Bank, shine 00000, sai 2626 322, sai 56.
00026322256, 00032632256. Ana ɗauka? Ban ga an fidda bairo da takarda ba. Jaiz Bank. Allah Ubangi ya yi albarka, ya sa a taimaka, ya sa a dace. To yan uwa da yawa da ba su da abin nan, nan ne suke ci, nan suke sha. In suka ci ɗin kuma aka yi buɗe bakin, wallahi shi suke ɗauka kuma su yi sahur da shi. Wanda ya zamanto wannan sababin alherin, Allah zai ba shi lada. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Bari in amsa waɗannan a gurguje, na shiga haƙƙin 'yan kyamara. Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum malam, don Allah ka yi mana ƙarin bayani akan addu'an nan ta ganjul arshi. Ganjul na? Ganzul. Kanzu ne? Kanzu ne, taskan al'arshi. Kai, akramakallah, ni ma sai na nemi fatawa. Ni dai na san akwai la haula wala quwwata illa billah wanda aka ce kanzun min kunuzil janna ko? Taska ne daga cikin taskokin aljanna. Idan kana ce la ila la haula wala quwwata illa billah, kana wuridi da shi, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, Allah ya ce taska ne daga cikin taskokin aljanna. Kaman kai ne waɗansu maƙudan kuɗi su zo maka, kana sa su a safe, waɗansu su zo kana tura su a safe, haka kana kulle. To haka mutumin da yake cewa la haula wala quwwata illa billah, la haula wala, tusa su yake a taskokinsa na aljanna. To amma ganzul arshi wannan na al'arshin Allah ne ma gaba ɗaya. To wannan ban san shi ba gaskiya, ban san shi ba. A yi hattara dai, wataƙila irin su laƙunan nan da kundayen nan da na faɗa, a baka wani abu daban ka riƙe, ka rabu da na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga su amanar rasulu, ga subhanallahi walhamdulillah, kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizan, habibatani inda Rahman. Subhanallahi wa bihamdi adad khalqihi wa zinata arshihi wa adad, menene? Na'am, ga sunan da yawa. Ka je su Hisnul Muslim, su Du'a'ul Mustajaba wanda aka extracting nasu daga Alkitabu was Sunna, don Allah sun ishe ka. Amma idan akwai ɗan uwan da ya san wannan shi kanzul arshi ɗin, na san wannan da a makarantar allo galiban irin wannan kundayen da ake bawa mutum ya yi ta yi, a ce zai zamanto wani abu ya dukufa da shi. Na'am. Littafin addu'o'i ne na sunna? Na? Yawa, ai ba na sunna ba ne, na san wannan ɗin. Ai laƙuna ne, laƙuna ne. Gaskiya ba, ka je dai Hisnul Muslim malam na Alkahtani, da izinin Allah za ka samu abin da ya wadata. Akwai Du'a'ul Mustajaba, ka ɗauka ka yi. Ka gane ko? Waɗannan ɗin fa da suke kusa, mutum bai karanci shafi uku ma ba fa, sai ya rikito wani abu can, ya nemo wani abun da yake nesa baya ganuwa, wai a gaya masa shi ya ji akwai waɗansu addu'o'i masu ƙarfi. Waɗannan yaushe ka gama da su? Yaushe ka gama da su? Wannan shi ne, Allah sa mu dace. Wanda yake da littafin zai iya taimakawa, sai mu duba, mu nuna shi ɗin, ka ji abun da yake cikin shi. Mafiya yawanci al'amura na shirka ne a ciki. Sai na ƙarshe ce, Allah ji kan iyayenmu, Allah saka malam da alkhairi da Alaramma da sauran jama'a. Ya ce tambaya ta ta farko akan ƙasaru ne, na je Abuja, na dawo Mallawa ko menene, na shigo Kaduna. Zan ci gaba da yin ƙasaru ne tunda ba shiga gida ba? Kana shigo gari ka ƙasaru ta gama. Gidajen farko na shigo garin, kana shigo ta Gonin Gora nan, in gidanka kawo ne, to kana shigowa nan azahar za ka cika ta, ka dawo gida kawai malam. Waɗansu malam fiƙo suna ce gonakin ma da suke gefe-gefen garin, wanda suke attached to garin, kana zuwa wajen su ma ka shigo gari. Ai ka ɗan more ka yi malam, kuma ka shigo Kaduna ka ce kafin ka je gida a sake wani Kasaru a nan bayan ka shigo garinka. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Allahumma izzal islam al muslimin, adilla shirka al mushrikin, wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa da'a ad-din, ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.